Garin mutum ɗaya. Wani bawan Allah yana harkar POS, ana ce da shi Muhammad Kabir. Muhammad Kabir wani rana, ranar Litinin, sai wani mutum ya zo gurinsa, suka gaisa da shi, ya yi shiga na kamala, ga alamunsa a ƙoshe yadda ka san bijimin turka. Sai ya ce masa, "Don Allah zan samu cash ne a gurinka?" Ya ce, "Za ka samu." Ya ce, "To ba ni account number in tura wa mai gidana." Da ya karɓi account number da ya tura, Muhammad Kabir kawai ya ce sai ya ga alert rititim. A matsayinka na mutumin ƙauye, sai ya ga alert da mana da naira 3,500,000 account nashi, sai ya ga zero sun wargaje kawai. Sai ya ga ashe wannan ya san kuma sai ya ga miliyan 10, credit miliyan 10 mil. Shirke wannan. Ya ce, "Mai gida, miliyan 10 fa na gani." Ce, "Ah, bai turo kuɗin da yawa ba kuma ko ka, amma wannan akwai abu." Sai shi Alhaji yana kamar ransa ma ya ɓaci, ya za a turo ɗan kuɗi kaɗan. Sai ya ce, "Kai mai gida, miliyan 10 ne kake ganin cewa kamar ya kasa?" Ya ce, "Nan ba ku harkan shinkafa sosai ne? In muka je jihar Niger ko Kebbi, kai duk inda muka je ma, misali kaman," ya ce, "kai ko nan Taraba ma in na zo, in na je nan Tella ɗin nan, ina sayan buhunan shinkafa ko mutum biyu, ina sayan shinkafa babu irin buhu 500 rana ɗaya ko buhu 1,000 hakan nan. Amma ni yau ɗin ma ni ban san dai ko zan samu da yawa ko ba zan samu ba. Don gwadawa ni ban taɓa shigowa yankin nan ba." Ya ce, "Allah?" Ya ce, "Wallahi tallahi." Ya ce, "To haɗa mun cash ɗin zan tafi." Muhammad Kabir ya ce, "Gaskiyar magana kuɗin nan ba zai haɗu ba fa. Wallahi mai gida, sai dai idan zan mayar maka da sauran account naka." Duk wannan tambaya. Ya ce, "Ka gwada mana." Ya tafi ya zagaya zagaya, da ƙyar ya haɗa masa cash na miliyan 4.5. Ya kawo masa, ya ce masa, "Ga miliyan 4.5 ne abin da ya samu." Ya ce, "To ba ni dai mu gani, idan da buƙatar wani abu maji." Sai ya karɓi miliyan 4.5, sai kenan sai ya hau mashin sai suka tafi. Ya nuna cewa amma yayin da ya nuna cewa sai ya tafi Karim. Da ya je Karim ya yi haka haka ya sai abin da ya saya, sai ya dawo. Da ya dawo sai ya ce masa, "Ga wannan kuɗi." Sai ya jefa masa a cikin shago miliyan 1.5. Ya ce masa, "Ka haɗa a karan kan kuɗinka ku yi kasuwa kawai, kai kan sai illa masha Allah, sai na tuntuɓe ka." A'a. Muhammad Kabir ya ce wannan abu ya bani mamaki, ya bani mamaki. Sai ya ce, "To shikenan." Dama kuma ka sani ya karɓi miliyan 4.5 ne, ya bar kenan kwatankwacin miliyan 5.5 kenan, ba lissafin 5.5 kenan ya bari. Ya sake dawowa da miliyan 1.5, kaga miliyan 7 kenan yake da shi. Sai ya ce masa, "Ah, ai a yanzu haka ma a jihar Niger akwai mutumin da muna POS kamar shi, kamar haka, kamar kai ɗin nan. Ina da kuɗi ya kai miliyan 10 a gurinsa. Amma ni ban ma damu ba, harka da kamfani muke yi, mu ba mu da wani matsala kawai. In muka je kawai duk kuɗi ko nawa muka buƙata ana tura mana shi ne kawai. Kuma ba a buƙatar lissafi kawai ake yi, mu kuma tura kaya ana lissafi." Ya ce tab. Mutumin nan ya tafi sati guda ba kira ba in ba in. Miliyan 7 yana na account ɗin Muhammad Kabir. Muhammad Kabir ya ce lallai an dace. Harka kawai sai ta ware. Sai ya kai ga duk inda kake kawai Muhammad Kabir ya ce, "Ga numban waya na, in credit kake so ka kira ni kawai zan tura maka sai ka biya a kawo kuɗi." In ma me kawai ya zama da cewa a eriyan Karim kawai Muhammad Kabir ya zama star saboda ga jari, ya samu jari mai ƙarfi. Sati da ya tashi zai dawo, kafin ya iso ranar Litinin ɗin sai ya sake sako miliyan 5. Sai ga the same wancan sunan da aka saka miliyan 10 ranar an sake sa miliyan 5. Can anjima sai gashi nan ya iso a mashin. Da ya sauka mashin sai ke ce masa, "Ka ga ɗan alert ɗina?" Ya ce, "Ranka ya daɗe, wallahi duk ni yadda nake kaucewa ma ɓata mu kai kana so sai ka ƙure mun ne. Irin wannan yawan kuɗin nan ba ma iya samun sa lokaci guda fa." Sai ya ce, "Nemo kawai abin da ya samu kawai, don gaba ɗaya gurin ku ma ai ba wani harka ma dai. Nemo min cash." Ya ce sai na je na yi iya ƙoƙarin na sake samun masa miliyan 3.5, abin da ya samu kenan a wannan lokacin. Ya ce, "To ba damuwa idan ta kama." Ya ce, "Yanzu abin da za a yi shine zan mayar maka sauran account ɗinka. Idan ka je Karim in ya ga dama sai ka nemi cash ɗin." Sai ya ce, "A'a, kai kan kar ka ji komai, idan na buƙaci haka ne zan iya maka magana." Ya ce, "Allah na tuba, in dai magana harkan kuɗi ne kan ko a ina muka kira ai za a sa mana kuɗi, sai dai babu account number." Kai Muhammad Kabir ya ce, "Eh lallai fa an dace fa, wannan abin da ana nema ya samu." Kawai mutumin ka sai ya tafi. Da ya tafi ya dawo, sai sake dawowa yake ce masa, "Kai wallahi na sayi ƙarshe ma sannan haɗa da masara, na sayi gumi, na sayi menene, na sayi menene. Saura 300,000. Mai da shi cikin account ɗin kawai, kai kan ka dinga lissafi."
Ya zo zai masa lissafi cewa yanzu sauran kuɗin ka kaza, kai ce kai da Allah ka ci gaba da damuwanka, ni ba shine damuwa na ba yanzu, ba shi bane. Yanzu damuwa nan ci abinci ne ma in tafi gida. Ya ce to ya je bije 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 maza ya je nemi kaza, ya ce bai samu kaza ba sai rabin kaza, ya samu rabin kaza ya saya masa, ya siyo masa Maltina da milik ya haɗa masa, ya kawo da abincin dare, suka ci abinci suka yi hira. Sai tashi ya ce zai tafi gida. Ya ce haba ala gafarta Alhaji, yanzu yanda dare ne yake ga matsalolin kidnapping na ƙasar nan. Ya yi dariya ya ce haba ai ko yara ba kwa shiri ne, mu shiri muke da gasken gaske. Kawai sai ya kama hanya ya hau mashin a dare da gaske, lokacin kusan ƙarfe kusan 10 na dare. Kawai ya kama hanya sai ya hanyar Filiya ya tafi. Haka ya zo ranar Asabar nan ma ya zo ya sayi kaya. Idan na taƙaita maka zancen mu isa inda ake buƙata. Da haka da haka da haka da haka, ya ce sanda suka kai wata 3, wata 3, 3 months. Ya ce tun daga ran da suka haɗu babu lokacin da mutumin da ya taɓa karɓe kuɗinsa a hannun wannan mai POS ɗin. Duk lokacin da ya zo ya karɓa, idan ya bari kamar saura miliyan 3 sai ya ƙara sako masa wasu kuɗi. An jima sai ya ce masa ma ni kam ku ba kwa irin wannan cika ka'ida na bankin nan ne? Ya ce wani kala ne? Ya ce a'a, ko wasu takardu na banki wanda in dai ka samu guarantor mai kyau in ka je ka cika su to ma duk kuɗi ba su taɓa ƙare maka account naka ba. Ya ce kamar yaya? Ya ce za su dinga baka bashi, duk lokacin da ka samu cash ɗinka kuma sai ka kai musu. Ya ce yanzu mu kaddara mutane sun zo suna su buƙatan kuɗi a sama, credit kenan. Credit ko da miliyan 1000 ne, miliyan 100 ko miliyan 1000 ne, kai ko biliyan nawa ne in kana buƙatar sa kawai. Ya ce kai ko trillion ne, in dai har bankin na da shi to kawai zaka danna wannan lambobi ne, token ne kawai, ka sake sa token ka cire kuɗi, ka sa token ka cire kuɗi. Su dai kawai su san cewa kai ne mai cirewa kuma ko nawa zaka cire. Sannan kuma sai ka biya su zuwa tsawon lokaci, sai dai akwai ɗan abin nan ɗan riban da suke ɗan ɗorawa a kai saboda idan bashi ne. Ya ce a'a, wannan ai ba ƙaramin abu. Ya ce in mun samu lokaci zan je ka cika wannan abu kai ka shikenan, dai maganan kuɗi ne duk inda kake buƙata turo maka da cash za a turo maka. Ya ce eh, an dace. Bari ku ji inda tsiyan take. Ana cikin tafiya ana tafiya, da ke abun ya ce abun takaici ga duniya yayi baƙi yayi tsoro. Mutumin ashe target suke ƙullawa. Suna cikin wannan tafiya, su kuma sun je sun samu shi sun sa sunansa a addu'o'i akan cewa Allah ya ɗora su a kansa su damfare shi kuɗi ba na wasa ba. Suna addu'a akan KB, suna addu'a akan KB, suna ci gaba da ƙulle-ƙullen da suke yi. Wani rana da suka gama ɗaukan sa'ansu, kawai sai suka ɗaga waya sai suka kira KB. Suka KB ya ce na tafi sallar magariba na dawo, sai na samu miss call ɗaya ɗaya, miss call ɗaya ɗaya har miss call bakwai a wayana. Ina ɗagawa sai na ga wannan mai gidan ne ya kira ni haka. A'a, abin sai ya ban mamaki, mutumin da bai taɓa kira na ba ma in dai ba wani zai zo ba ne. Sai na kira shi sai nake ce masa ranka ya daɗe Alhaji, ya abubuwa, ya harkoki, ya ƙoƙari, ya kaza. Ya ce wallahi na shiga wani yanki ne a nan. Na sayi shinkafa, to akwai irin shinkafa mai ɗan sauƙi ne na samu. Na saya dai mota 14 ne ko abin nan, mota 14 na saya. To sauran cikon kuɗin da aka buƙata dai, ina so dai in ƙara, akwai wani kayan da aka sake kawo mana. Ina buƙatar miliyan 10, nema min miliyan 10 don Allah, maza maza ka turo min yanzun nan don Allah kar a yi delay. To a lokacin kuma iya abun da shi Muhammad Kabir wannan mutumin yake bin sa saura miliyan 1 ne. Muhammad Kabir to wanda yake baka bashi na miliyan 10 ya baka miliyan 7 sati ɗaya sati biyu, a ce yana irin baka wannan bashi har wata 3, har kuma ya wuce wata 3 ma, in ya nemi miliyan 10 dole kai ma ka iya ƙoƙarinka. Muhammad Kabir ya ce na tashi na shiga in tafi wajen wannan, in tafi wajen wannan, haɗa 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 haɗa, sanda na haɗa kuɗi miliyan 7.5. Na kira shi na ce masa har ga Allah na iya ƙoƙari fa, miliyan 10 ba zai samu ba, amma ga miliyan 3.5, ya ce miliyan 7.5. Ya ce kai, to yayi shiru. Ya ce ka ɗan ƙara try dai tukunna mu gani dai, in amma kai wannan kan bai yi ba. Ya ce tabbatar wannan abun da gaske ne fa. Ya sake ya ware ya gama iya buga buga ya cika ta miliyan 8. Ya ƙara dai miliyan 8 suka kai da rabi. Ya kira shi ya ce masa har ga Allah yanzu kan fa ranka ya daɗe har ƙarfe 9 na dare fa buga bugan da nake, wallahi iya abin da ya samu kenan. Ba mu san dai gobe abin da Allah zai yi ba. Ya ce to shikenan, ka nemi credit sai ka ɗora mun. Nan ma wata sabuwa ya sake ya ɗauki cash ɗin har kan ya kai wasu cash ɗin kafin aka masa depositing aka sa masa su a account nashi. Ya samu miliyan 8.5 suka hau account nashi. Sai ya raba su gida uku, ya tura, ya sake ya tura, ya sake ya tura wani, ya ce account number GT Bank, wani GT Bank. Ya tura wa mutumin kuɗi. Ƙarfe 10 na dare sai wanda ya kira shi yake ce masa kuɗi har yanzu bai shigo ba. Ya ce inna lillahi, ya ce wallahi na tura.
11 na dare sake kiransa, ni kam ya ne kam da Allah in ba za ka samu turawa ba ne kamar magana mana, ni ba na so irin wannan wasan fa. Yace wallahi tallahi Alhaji, Alhaji ranka daɗe. Yace ba kusan da ba na ce masa ranka, yace masa Alhaji, ba abin da bana faɗa masa tunda mai kuɗi ne na gaske. Yace yaya aka yi, yaya aka yi? Har ƙarfe 12 na dare, ƙarfe 1 fa na ga kiransa, yake ce min amma da gaske an yi debiting nawa? Na ɗauki alert ɗin gaba ɗaya na tura masa. Sai ce ai network na rikici a gurin su. Fi abun nan, wannan WhatsApp nashi ma ya ƙi ya buɗu, ya ƙi saukar da wani abu. Yace Facebook ma baya buɗuwa a wannan guri, service ɗin iya kawai na kira ne a wannan guri. Ko haka ne hana shigowan kuɗi? Yace aiki yayi aiki. Yace idan na taƙaita maka labarin nan Ali, wallahi tallahi mutumin nan bai tashi kira da safe ƙarfe 9 ma na kira shi, yace bai shigo ba. Sanda ƙarfe 11 na dare na rana sai ya kira ni, ya ce min ya ga alert ɗaya daga ciki, nan ma sanda ya fita gefen gari. Yace amma yanzu zai shiga birni inda network ke da kyau, wataƙila ko kuɗin zai shiga. Ya jira, ya ce na jira shi, na jira shi, hankali na ta tashi, ina jira ya sa min kuɗi saboda kuɗaɗen mutane na karɓo gaba ɗaya na zo na zuba su a abin account ɗinsa. Ina jira ya sako min ya biya ni credit, ina samun raba mutane. Can anjima sai ya ce min gaskiyar magana ya iya dube dubensa ba yanzu ba banki mafi kusa da tuntuɓi ma'aikacin banki na mana wanda nake mu'amala da shi ya bincika mana banki kan me yake faruwa ne, wataƙila network ne ba shi da kyau. Ya ce ina na ga ta zama, sai na ɗau mashin kawai sai Jalingo. Na je Jalingo na cika takardu na gama, na yi statement tukuna dai, na ga statement guarantee kuɗi ya shiga account nashi. Na kira shi na ce masa statement ta nuna cewa kuɗi ya shiga account naka. Ya ce to na checking balance kuma ban gani ba. To kai kana ganin sa ganin Alhaji, ai ba za ka yarda da wani abun ba. Ya ce masa to yanzu bari ka ji ma sharrin ɗan damfara, Allah ne ya kiyaye shi. Sai ya ƙara ce masa to yanzu kafin nan je checking balance ba wani abun da sai ka ba mu wani ko wani kuɗi kaɗan ka ba mu wani mai POS ya turo ni saboda ne. Ya ce wallahi yanzu ka ba wani kuɗi a gurina. Ya ce to bankin ba su iya baka bashi ba ne, da sai ka cikita min miliyan 10 sai ka turo mun ta wani account daban. Ya ce wallahi ya ranka daɗe, bari dai in gwada, amma dai wallahi ba zai yiwu ba. Shikenan. Da suka tsaya a wannan setup ɗin, sai ya je sake duba statement, kuɗi bai dawo ba. Ya ce har ranka daɗe, gaskiyar magana kai ne ya kamata ka je banki ba ka duba statement ɗin nan, amma wallahi ni kan na gama duba na ba wani ƙofar da zan sake duba kuma iya abin da zan iya kenan. Ya ce Allah, ya ce wallahi, ya ce to ba damuwa, in na samu dama zan je. Nuna maka kamar kuɗi ma bai dame shi ba. Yake ce haba, me aka yi, aka yi miliyan 7 kan ko 8, ko ban gansu ba ma zan tura maka, bari in yi magana ma abin da namu na Lagos, kamfanin mu na Lagos, za a tura maka. Ya ce to shikenan. A'a, shi yana gani kamar wasa ne, gaskiya ne, abu fa ta ɓaci. Ƙarshe ya kira shi, yana kiransa, yana kiransa, da ya kira shi wani time kawai daga da ta ɗauki kira ta daina shiga layi, sai ta rufu. Ya kira layi, layi no reachable. An jima ta ce switch off. An jima layi ta ce not available. Ce gan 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 gan, kinkiti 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 gan gan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce na tashi na tafi, a lokacin jiki ne fara bani, anya mutumin nan ba ɗan damfara ba. Sai na tashi sai na tafi banki, na ce to maza maza a tattara min bayanai na wancan account ɗin. Abin da zai baka tsoro, ya ce ba ni abu na ɗin, yana ba shi statement, da ya ɗauki statement ya haka ya haka ya haka kawai sai ya kama kai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kirif kawai ya ƙara da ya kalli wani waje sai ya haka. Ya ce abokina, abokina, abokina. Ya ce na'am. Ya ce abokina. Ya ce na'am. Ya ce wallahi ka shiga hannun 'yan damfara, 'yan Yahoo boys ne. Ya ce bayanan bankin ma da aka amfani da shi an ɗebe su, yanzu haka ba wani cikakken bayani da za ka yi. Yanzu idan ka je ka binciki wannan account number da abin ɗin da komai statement ɗin nan, wallahi ba za ka samu takamaiman bayanan a guri ba, ya wargaza tun wargaza ta ne, saboda abun nan da aka yi amfani da shi sunan wani inyamuri suka amfani da shi, katin ɗan ƙasa da suka amfani da shi sai amfani da sunan wani abun nan ɗan arewa. Abu dai a wargaje kawai, babu yadda za a bi sawun wannan account ɗin, kuma babu ko naira a ciki, kuma a kulle take yanzu haka ma, an kulle ta ma kafin nan ma, yadda ba hali a taɓa ta sai an je cike cikin bayanai. Ya ce yanzu ya za a yi? Wai in kana buƙata ba sai dai ka tafi Lagos. Ya kira wani wakilin su a Lagos, ya tattaɓa bayani, ya jefa ba yanda aka iya.
Wannan bawan Allah, a taƙaice, a cikin kuɗin akwai kuɗin mutanen Zailani, akwai kuɗin Alhaji Baba, akwai kuɗin Bello Total, akwai idan mutane daban-daban ne wanda kuɗin su ya maƙale a wannan waje. Na rantse da Allah, har yanzu magana da muke da kwai, billahi allazi la ilaha illa huwa, bai gama biyan wannan kuɗaɗe ba. Daga ciki hatta ni da nake magana, wannan mai POS bai gama tura min kuɗi na ba. Da wannan nake jan hankalin masu harkan POS, ka lura da duk abin da za ka yi, ka sa addu'a, sannan kuma ka sa natsuwa. Duk wanda ya nuna maka cewa shigo shigo ba zurfi, kai ka natsu, ka dinga bi a hankali. In ka ga arha, to ka sayi ɗan kaɗan, kar ka sayi mai yawa, saboda in ta tashi zama asara ma kar ta zama da yawa. Da wannan dai darasin masu POS dai, da wannan bayani na kawo ƙarshen bayani. A taƙaice dai, damfara dai an tashi damfara miliyan dama 8,500,000 ya tura masa, kuma yana da miliyan 1 dama a gurinsa. To kaga damfara ta kama na naira 7,500,000. Allah dan darajar manzo Allah ka mayar masa da gurbi, ka tsare mu daga wannan. Na gode, na gode, na gode. Dan Allah a danna mana abun nan, ai mana subscribe, a mana liking. Duk wanda ya ga bidiyon mu, roƙon da muke masa shine mana liking, saboda liking ɗin shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa mu gane cewa kuna da jin daɗin abin da muke. Ku dinga haƙuri. In Allah za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu kyau, masu daɗi, har mu nuna muku wasu hanyoyi.